Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
مادة القواعد الفقهية، وهي من أمتع المواد أو من أمتع المواد وأكثرها فوائد في هذه الدورة. نسأل الله عز وجل أن يؤيدنا ويعيننا على فهمها وعلى استخراج ما فيها من كنوز ولآلئ ودرر. لعلنا نبدأ مباشرة في هذه المادة لأننا تأخرنا كثيرا في البداية، في البدء. بدأنا مع سائر الصفوف، لكن لا بأس، إن شاء الله سنبدأ. Wannan madda ta alƙawaid al-fiqhiyya madda ce wadda take mai matuƙar muhimmanci ga ɗalibin ilimi. Yana da kyau mutum ya zama ya san wani abu a kanta. Amma kafin nan, akwai wanda ya taɓa karanta wani littafi cikin ku kan wannan alƙawaid al-fiqhiyya, ko kuma wanda ya taɓa karanta wasu littattafai kamar 20 ko 10 ko 5 akan wannan ilimi ɗin, ko kuma ma akwai wanda ya taɓa yin rubutu, ya rubuta littafi ke misali? Ba wanda ya taɓa karanta wannan madda, misali wannan ilimi din na qawaid al-fiqhiyya a cikin ku? Babu wanda ya taɓa karanta. Ma'ana dai sabon ilimi ne gare ku. Shi wannan ilimi din na alqawaid al-fiqhiyya ilimi ne daga cikin ilimukan ilmin fiqh. An gane, ilimin fiqh ilimi ne babba. Kun gane ko? Shi wannan alqawaid al-fiqhiyya ilimi ne, wani juz'i ne, wani yanki ne na fiqh, wanda littafan fiqh malamai da suka rubuta shi, da suka rubuta su, sun yi ƙoƙari sun karanci nasussuka na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka fahimci wa'annan ayoyi din da wa'annan hadisai din, suka rubuta mana wa'annan littattafai wanda muke karanta na fiqh: Akhdari, Izziya, Ishmawi, Akhdari, Ishmawi, Izziya, Risala, Mukhtasar, Ibn Ashir, Mudawwana da sauransu ne, musamman na Malikiya da muka fi sani a nan. Don haka da malamai suka rubuta wannan littattafai din, sai ya zama littattafai ne waɗanda suke masu girma, masu yawa, kuma masu masail, mas'aloli da yawa. Ka buɗe kitabun Tahara misali, za ka ga mas'ala ta fi ɗari nawa a cikin ta. Ruwa idan yana kaza za a yi amfani da shi, idan ya zama kaza ba za a yi amfani da shi ba. Sallah ga shi yadda za a yi ta, ga in kai sallah kana kaza sallar ba ta karɓu ba. Abubuwa dai masail wanda suke da yawa. Kun gane ko? Wannan yasa ilimin fiqh ya zama yana da girma da yawa, wanda kuma wannan girman nasa sai ya zama zai wahala ka iya kiyaye shi. Ko da ka haddace wa'annan littattafai da na kirko, zai wahala wajen istihdari, wajen tunawa yayin da aka maka tambaya ko kuma wani abu ya faru, zai wahala ka tuno cikin gaggawa ko kuma ka tuno abin da ka haddace na fiqh din a cikin lokaci wanda yake ba tare da ɓata lokaci ba. An gane ko? Wannan ta sa malamai sai suka tashi suka ce, wani hanya za mu bi wajen mu takaita wannan ilimi na fiqh, mu takaita shi cikin kalmomi, cikin jumloli, wanda in dai mutum ya gane wa'annan jumlolin, ya gane dalilansu, ya kuma gane yadda ake amfani da su, to zai zama shi wancan ilimi na fiqh din mutum ya dunkule shi, sannan kuma ya san shi a dunkule yadda zai iya amfani da shi. Wannan shine hanya na farko da malamai suka bi wajen kirkiro shi wannan ilimi na alqawaid al-fiqhiyya. An gane ko? Yanzu misali, akwai wata ƙa'ida da malamai suke cewa misali, al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Ma'ana, yaqini baya gushewa saboda samuwar shakka. In dai kana da yaqini akan abu, to idan wata shakka ta zo maka, wannan shakka din ba za ta rusa wannan yaqinin naka ba. Kana da yaqinin cewa yanzu nan da zan yi sallar azhar na yi alula, ina da yaqinin na yi alula kuma har na yi sallah. Bayan sallar nan sai muka zauna a masallaci kuma a wajen masallaci muke ɗan zancen mu, mun yi awa 1, awa 2 muna zance ko muna karatu.
Sai ya zama an ƙara yin kiran sallar la'asar. To sai muke taraddudi, shin ni alwalan nan tawa ta azhar tana nan ne ko kuma ba ta nan? Nake taraddudi. Sai malamai suka ce al-yaqinu la yazulu bi-shakk, ma'ana yaqini baya gushewa saboda samuwar shakka. Ma'ana wancan kana da yaƙinin cewa ɗazu ka yi alwala, wannan yaƙini ne, babu tantama a kansa, tunda ka yi sallah da wannan alwala. Yanzu kuma shakka tana nan ne ko ta karye? To sai malamai suka ce ka jefar da wannan shakka ɗin kamar ba ta zo ba, ka tabbata akan wancan yaƙinin. Kawai kana da alwalan ka tashi ka je ka sallar la'asar ɗin. Wannan shi ne al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Ƙarƙashin wannan ɗin dai ake yi, malamai suka ce mutum ne ya shiga banɗaki, yanzu ka muna zo nan sai ka nemi izini za ka je banɗaki, ka je ka dawo. Da ka dawo shikenan, bayan wani lokaci, awa 2, awa 3, aka zo sai kake ta tunanin shin da kake banɗaki nan ko na tsaya a wajen alwala na yi alwala, ko kuma ban tsaya a wajen alwala na yi alwala ba? Shin ko na yi alwala bayan fitowa ta daga banɗaki nan ko ban yi ba? To idan kana wannan, sai mu ce menene kake da tabbacin sa 100%? Sai ka ce mana tabbacin ka, abin da kake da tabbacin sa shine ka tabbata ka shiga banɗaki kuma ka yi fitsari ko kuma ka yi bayan gari a cikin banɗakin nan. Wannan kana da yaƙini kansa. Yanzu me kake kuma me kake shakka a kansa? Shakkar ka shine na yi alwala ne ko ban yi ba? Sai mu ce ka jefar da wannan shakka din, ka yi riko da wancan yaƙini din, ka yi yaƙinin cewa kamar yanzu nan ka fito daga banɗaki. Wanda ya fito daga banɗaki yanzu ai yana buƙatar alwala ko? Kai ma ka zamar da kanka haka. Kun ga a ƙarƙashin mai ciro wa'annan hukuncin guda biyu a ƙarƙashin ka'ida guda ɗaya, al-yaqinu la yazulu bi-shakk. In ƙara muku, azidukum min ash-shi'ri baitan. Yanzu wani ne, wani mutum ne yana zaune kawai, sun yi faɗa, sun yi faɗa da matarsa, sun yi faɗa, ya yi abin nan ya to sai ya zo shi da ya fita ya ɗan samu relief haka, sai ki tunanin, ni fa anya kamar fa na saki wance a wannan faɗan da muke yi, na sake ta ko ban sake ta ba ne? Na sake ta fa, anya ai kamar ban sake ta ba. Kamar ya ɗan tausaya mata bayan an yi faɗan ya dawo hayyacinsa. To in ya zo ya same ka, kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, ɗalibin daura, sai ka tuno wannan madda ɗin, sai ka ce masa lokacin, bi ma'ana kana da yaƙinin an ɗaura maka aure? Sai ka yaƙini kuma ai ya wuce yaƙini ma, tunda yadda tara mutane wajen rabin mutanen garin mu aka ɗaura auren. Sai mu ce kawai ka tabbata cewa ba ka saki matar ka ba, tunda shakka kake yi. Wancan yaƙinin na cewa kuna da aure da ita ba zai gushe ba saboda wannan shakka. Domin in turo daga ina turo wannan duk kalma jumla ɗaya ce, al-yaqinu la yazulu bi shakk. Wannan ita ce hanyar da malamai suka bi wajen tattare mana wannan fiqh. Yanzu wannan matsalolin da na faɗa muku, in na ce ka nemo mun su, sai ka tafi mudawwana, ka dawo muktasar, ka dawo wancan littafin, kai ta duba ba ka samu su ba, ko kuma ka yi shekaru kafin ka zo kansu a cikin kila yanzu kana Akhdari ko kana Izziya ko kana Risala, ba ka ma je gare su ba. To amma malamai sai suka ba da wasu jumloli takaitattu, latifa, masu sauƙin haddacewa, masu sauƙin ganewa, wanda za ka iya tattarowa matsaloli masu yawa, wanda inda an ce ka binciko su za ka sha wahala kafin ka kai gare su. To wa'annan jumloli ɗin dunkulallu wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce, suka game hukunce-hukunce masu yawa, su ake cewa alqawaid al-fiqhiyya. In ƙara muku misali, akwai wata ƙa'ida da take cewa an-niyyatu shartun sihhatil amal. Niyya sharaɗi ce na ingantar aiki. Ma'ana niyya dole sai an same ta kafin aiki ya inganta. Sai wani ya zo ya ce maka, ni fa malam ɗazu mun shiga cikin garin Dutse daga wajen daura ɗin. Da muka shiga cikin garin Dutse aka yi kura ta bubbuɗe mu, muka yi gumi, ga kura ga zafi. Ina dawowa kawai na ji dole na shiga na yi wanka. Kawai na ɗauki ruwana, ba ma sabulu ba komai, kawai na je na yi wanka na game jikina da ruwa. Sai da na fito sai na tuna cewa ai jiya na yi mafarki, ko kuma ɗazu da na yi bacci kafin mu fita na yi mafarki, bi ma'ana ina buƙatar na yi wanka, wanka na janaba. To shin tun da yanzu dai ai na shiga banɗaki, kuma yadda dai ake wankan janaba nan ba shine mutum ya game ruwa jikinsa da ruwa ba, to ni ma yanzu da dawo da ƙuran nan na shiga domin na gusar da wannan ƙura ɗin, to shin wannan wankan gusar da ƙura ɗin zai isar min akan wankan janaban nan da na manta ina da ita?
To kaga sai ka in ka tuno wannan ƙa'idar, sai ka ce an-niyyatu shartun li sihhatil amal. Ita niyya sharadi ne na ingantar aiki. Shi kuma sharadi yana zuwa ne kafin aiki, ba bayansa ba. Saboda misali, alwala ba sharaɗin sallah ba ce? Alwala sharaɗin ce sallah. Yaushe ake yin alwala? Bayan an yi sallah ko kafin? Kafin. To shi ma niyya kana yin ta ne kafin ibada, ba bayan ta ba. Kai kuma yanzu kana so ka yi niyyar wannan wankan ya zame maka na janaba bayan ka fito ma daga banɗaki, sai mu ce maka ai kamar mutumin da sai da yi sallah sannan ya zo yake so yi alwala, alwalarsa ta yi? Kaga wannan ka'ida ɗin ta ba mu wannan hukunci. Bayan shigar muku da ka'ida ɗin cikin wani babin a gefe. Kai ne ka zo masallaci, sai wani ya tashi yana neman taimako, iyalai suna cikin damuwa, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ka tausaya masa, to 100,000 a aljihunka, sai ka ɗauko ta ka bashi. Da ka bashi, sai ka koma gida. Da ka koma gida, kawai kana kallon kalanda, sai ka ga ai a wannan watan kake fidda zakka da dukiyarka. Da ka samu haka, sai kuma ka ƙirga kuɗin naka, ka ga ai zakkar da za ka fidda a wannan shekarar 100,000. Kuma shi wannan mutumin da ka bashi fakiri ne, ya cancanci zakka. To shin yanzu da sai ka zo ka same ni ka ce min ai malam, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, na ba da sadakar 100,000, kuma da na dawo gida na ƙirga kuɗi na, sai na ga ya zakkar da zan fita 100,000 ce, kuma a wannan watan ne zan fita. Shin wannan kuɗin da na bashi zai zame min a matsayin zakkar shi kenan, tunda yanzu na ɗaura niyyar kawai wannan kuɗin ya zama na zakka? Shin hakan sai yi? Sai na ce maka a'a, saboda an-niyyatu shartun li sihhatil amal. Niyya sharadi ce na ingantar aiki. Sharadi kuma yana zuwa bayan ibada. Haka ne? Sharadi yana zuwa bayan ibada. Ok, kafin ibada. So ya suka ce na'am, ba ba tare da ni ce na'am. Sharadi yana zuwa kafin ibada. Kaga kai kuma yanzu kake son kai niyyar wannan kuɗin da ka ba da da zame maka a matsayin zakka, da haka ba zai yi. Kaga me? Jumla ce guda ɗaya, an-niyyatu shartun li sihhatil amal. Baki ɗaya kalmomi da huɗu, amma sun ba ka hukunce hukunce da babuka da yawa. Yanzu na ce maka na ba ku assignment ba tare da kun san wannan ilimin ba, na ba ku assignment, ku je me hukuncin wannan mutumin da yi zakka, me hukuncin wancan wanda yi wankan can. Ku je ku kila ya kawo duba tafi nawa kafin ka samu wannan hukunci. Amma idan ka san wannan ilimi din, ka gane shi, ka karanta shi a wajen malamai, sun ma bayani yadda ya kamata, sai ka ga an tattare maka ilimin fiqh a cikin jumloli waɗanda suke yan kaɗan. Kun gane? To wannan shine ilimin da za mu karanta tare da ku. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. اعلم أن، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، تعريف القواعد الفقهية. اعلم رحمك الله أن القواعد الفقهية تعرف باعتبارين هما الوصفية والعلمية. وباعتبار الوصفية لفظ مؤلف من جزئين، أحدهما القواعد والآخر الفقه، والآخر الفقهية. فالقواعد جمع قاعدة، وهي لغة الأساس، واصطلاحا قضية كلية منطبقة على جزئياتها، وهي أغلبية. Malam yake faɗa mana, yake cewa i'lam, ka sani, rahimakallah, Allah ya ji kanka, annal qawa'id al-fiqhiyyata, lalle ita qawa'id al-fiqhiyya ana ba ta ta'arifi, ana fassara ta ko ana ba ta definition da cewa ai ta hanya guda biyu ko kuma ta duba guda biyu, bi'tibar wasfiya, ko dai idan muka duba cewa sifa ne ga wani fanni. Alwasfiya bi ma'ana kasantuwar kalmomi ne guda biyu wanda suke sifanta mana wani fanni. Alwasfiya shine ka sifanta, kamar yanzu idan na zo ce maka kamar definition ɗin ajin nan, ka bani ma'anar ajin nan amma ta hanyar sifantawa, za ka ce min wannan wani ɗaki ne mai girma wanda yake da bangwaye guda huɗu, yana da ƙofofi guda biyu, yana da winduna guda shida da fankoki guda. Wannan shi ne alwasfiya, kana wasafta min yadda yake. Ka gane ko? Al'alamiyya kuma shine ka ba da ma'anar abu ta hanyar bayyana haƙiƙanin abu.
In nace ka bayyana mu haƙiƙanin wannan abin, za ka ce wannan aji ne daga cikin azuzuwan makarantar nan, kuma shine aji na biyu ko ajin ba a daurar da ɗaliban jami'ar Islamiyya 'yan garin Jigawa, 'yan jihar Jigawa suke gabatarwa. Wannan ka bayyana mun haƙiƙanin abin yadda zan abin nan. Amma wannan wasu ɗin da ka mun, in sifanta min shi kai kawai kace kaza da kaza, kowane aji na duniya ma ai haka yake. Haka ne ko? Wani shine at-ta'rif bi'tibar al-wasfiyya wa at-ta'rif bi'tibar al-alamiyya. Ka ba da ma'anar abu ta hanyar sifanta shi da kuma ba da ma'anar abu ta hanyar bayyana haƙiƙanin abu. To shi wannan fanni na al-qawa'id al-fiqhiyya ana masa ta'arifan nan guda biyu. To ta yaya ake masa wannan ta'arifan guda biyu? Sai malamin ce fa bi'tibar al-wasfiyya, idan za mu masa ɓangaren ba da ma'anarsa ta ɓangaren sifanta shi, za mu ce lafzun, lafazi ne. In ka ce alqawaid al-fiqhiyya, ba kai lafazi ba, ka fidda magana ta bakinka, to lafazi ne. A mu'allafun min juz'ai, wanda aka gina shi daga kalmomi guda biyu, daga juz'i guda biyu, alqawaid da kuma al-fiqhiyya. Kun ga yake cewa ahaduhum alqawaid wal akhar al-fiqh. To wannan shine ta'rifin sa ta hanyar wasu. Kamar yadda muku ta'rifin wannan aji ne, nace muku aji daki ne mai ƙofa guda biyu, mai wunduna guda shida. Shi ma wannan alqawaid al-fiqhiyya lafazi ne mai kalmomi guda biyu. Ai shi iri ɗaya ne ko? Wani shine at-ta'rif bi i'tibari al-wasfiyya. Wasu ila al-qawa'id, to sai ya zo yake so kuma iman ta'rifin me ake nufi da al-qawa'id ɗin da aka faɗa, me kuma ta'rifin ita al-fiqhiyya din. Ita al-qawa'id jam'u qa'ida. Kalmar al-qawa'id jam'i ne na qa'ida. Me ake nufi da qa'ida? Shine a yaren Larabci aka ce qa'ida ana nufin al-asas, bi ma'ana tushen abu ko foundation ɗin abu, shine al-qa'ida a yaren Larabci. واصطلاحا قضية كلية منطبقة على جزئياتها. A yaren abin a istilahin malamai kuma, idan suka ce ƙa'ida, suna nufin wata qadiyya ce, bi ma'ana wani labari ne. Kuma ce qadiyya ana nufin khabar, ma'ana wani labari ne dunkulalle wanda zan iya dora shi akan duk wani abu da yake karkashinsa. Labari ne dunkulalle wanda zan iya dora shi akan duk wani abu da zai iya shiga cikinsa. Wanda ce muku nan, anniyatu shartun li sihhati al-amal. Ita fa niyya, kamar na zo ina ba ku labari ne, ita niyya sharadi ce na karɓar aiki, na ingantar aiki. Niyya sharadi ce na ingantar aiki. Kun ga a wannan labari da yake ba ku zai iya kasancewa gaskiya, zai iya kasancewa ba gaskiya ba. Idan ya zama ya yi daidai da waƙi, to ya zama gaskiya. Kaga labari ne da aka iya kace masa qadiyya. Qadiyya bi ma'ana khabar. Muntabiqatun ala juz'iyatiha, kuma ana iya dora shi wannan labari din, ko kuma yana akwai abubuwa ƙanana da suke iya shiga cikin sa, kamar yadda wannan anniyar shartu li sihhati al-amal din na shigar da hukuncin wanda yi zakka ba da niyya ba, sai daga bayan yayi zakkar yanzu yake so ya yi niyya, da wanda yi wanka na shari'a, wankan janaba ko haila ko nifasi. Har kuma ka yi nifasi da haila, bi ma'ana wanda yi wankan janaba misali, sai bayan ya gama sai yake so da ya niyya, ma'ana ya shiga ya yi wanka, ya buɗe shawa ta shiga cikin ta, sai da ya fito kuma ya tuno yana da janaba, sai yake so ya ce wancan wankan na ɗazu kawai shi ne na janaba, ya ce ne sallah. To sai mu ce masa a'a. Kun gani na turo su ne daga cikin wannan qadiyyatu kulliya din, dunkulallen labari wanda zan iya ganowa ɗaiɗaikun hukunci ta ƙarƙashin sa. Wannan shi ne ake nufi ƙa'ida a istilahin malamai. Wannan istilahin da malamai suka ba da ma'anar ƙa'ida ne a kowane fanni, ba a fannin fiqhiyya ba kaɗai, ba a fannin alqawaid fiqhiyya ba kaɗai. Amma ce ƙa'ida a nahwu ana nufin wannan ma'ana ɗin. Amma ce ƙa'ida a balagha ana nufin wannan ma'ana ɗin. An ce ƙa'ida a aqida ana nufin wannan ma'ana ɗin. Da haka ma ce me ƙa'ida a wajen malamai, a cikin istilahi na malamai, shine na cikin kulliyatun, abin da qadiyyatun kulliyya muntabiqa ala jami' juz'iyatiha wa hiya aghlabiyya. Ma'ana wani labari ne dunkulalle wanda zan iya ganowa hukunci ɗaiɗaikun abubuwa ta ƙarƙashinsa, wa hiya aghlabiyya. Sannan kuma ita ƙa'ida tana kasancewa ne aghlabiyya, ma'ana tana zama mai rinjaye. Da yadda rinjaye ba dole ba ne duk abin da yake ƙarƙashin wannan babin sai ya shiga cikin ta. Ana iya samun a ce abu ka'ida ne amma ban da wani da wani. Kamar a sa doka A ƙasashen da ake ɗan abin da ne ba a ɗaukin domin yadda ya kamata, za a ce wannan doka ɗin ga ta nan, duk wanda ya kaza za a masa kaza, amma wani in yayi ba za a masa kaza ba. Kun gane ko? Wani ko ma a cikin ƙasashen da ake bin abin nan, ake bin ƙa'idodin, wasu ana yin istisna'in. Wani idan ka shigo, misali kai yanzu a matsayin ka na ba kowa ba, sai ka je ka siyo ƙwayoyi, ka siyo su, za su da ƙwayoyi da ake sha a yi maye, za a kama ka mana, amma ne a ce banda sai da lani wanda yake kemis, wanda ke abin da kemis, yana da kemis, ko kuma wanda yake da asibiti, shi wannan in ya je ya siyo. To kaga ai ba ka lokaci wannan ka'idar ba gamammiyar ka'ida ba ce, gamammiyar ka'ida ce ga ɗan ƙasa baki ɗayansu. Duk da an samu an ce banda wancan, banda wancan, banda wanda yake da kemis, wanda yake da asibiti, misali. Cire su baya rusa ka'idar nan, cire su baya sanya ka'idar a ce ai wannan ka'idar ba kowa take hawa kansa ba, ba ka iya faɗa haka ba. To ita ma ka'ida ana iya samun abu ɗaya biyu su fice daga cikin ta. An gane ko? Kamar wannan ka'idar da faɗa muku, an-niyyatu shartu li sihhati al-amal, niyya sharadi ce na ingancin aiki. Akwai ayyukan da ba su buƙatar niyya wajen yin su. Akwai ayyukan da ba su buƙatar niyya. Akwai wanda zai guda ɗaya, kamar kiran sallah. Kiran sallah ba buƙatar niyya a wajen malamai. Ma'ana yanzu idan kawai na shigo masallaci na tarar da lokacin sallah ba da niyyar kiran sallah na zo ba da komai ba, na kawai babu liman, babu kowa, kawai sai na fara kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ba da niyya ba da komai ba, sai a zo a ce min wani da kai kiran sallah nan ka ɗaura niyya? Za a ce min haka ne. Karatun Alqur'ani baya buƙatar niyya. Niyya ta iqa'ul amal, niyya ta wanzar da aiki da niyya kana biyu ce, kamar da za mu yi bayani. Akwai niyyar tsarkakewa ko kuma kaɗaita wanda za ka yi aikin dan shi, ita ce niyyar ikhlasu, wannan duk aiki in dai ibada ne na buƙatar ta. Akwai kuma niyyar iqa'ul amal, niyyar yin wannan aikin. To ita wannan niyyar yin wannan aikin akwai ibadu wanda ba su buƙatar ta. An gane? Za mu ƙara misali akan wannan, ko na kawo misali ne kan cewa ƙa'ida tana iya zama abin nan a aglabiya, ƙa'ida aglabiya ce. Ana iya samun wasu abubuwan su fita daga ƙarƙashin ƙa'idar nan, a ce ga sunan, ka ce wannan ƙa'ida ce, kuma ƙa'ida ita dole ta shiga ko ina da ko ina. To me yasa tun da wannan sun fita ai ba za a ce mata ƙa'ida ba? Ba za ka ce mata haka ba. An gane? Fitar wani abu ko hukunci daga cikin hukunci hukunci daga ƙa'ida baya rusa wannan ƙa'ida. Kun gane wannan? Wannan shine faɗin sa aglabiya aglabiya. Sai kuma yake cewa wal fiqhiyatu masdar sina'i lil fiqh, wal fiqh lughatan al-fahm. Faɗin sa al fiqhiyya masdar ne sina'i. Duk masdari da aka ƙara masa ya'un da ta'un a ƙarshen sa shi ake kira masdar sina'i. Ma'ana kalma ce masdar an maida ta ta zama kamar sunan wata sana'a, sunan wani fanni. Al-fiqhiyya ma'ana na ilimin fiqh, ƙa'idodi ne amma na sana'ar fiqh. Kamar nace al-qawaid an-nahwiyya, ƙa'idodi ne amma na sana'ar an-nahw. Nace al-qawaid as-sarfiyya, to wannan shi ne kira masdar sina'i. Wal fiqh, shi fiqh kuma a yaren Larabci ana nufin al-fahm, ya abin nan fahimta. An gane ko?
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 84.
38. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa. Ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. Shine mutum ya san hukunce-hukunce na shari'a, hukunce-hukunce wanda suke da aiki na shari'a wanda aka samu sanin su daga al'adillar tafsiliya, alkitab wa sunna. Mutum ya san hukunce-hukunce na shari'a wanda aka gano su daga littafin Allah ko kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine fiqh. An gane ko? Wannan shi ake kira al-fiqh. Dan haka yanzu idan na zo karanta aya wa aqimus salata wa atuz zakata, sai na fahimci cewa an shara'anta min sallah, wannan na yi fiqh, saboda na fahimci wani abu ƙarƙashin aya, ƙarƙashin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan idan aka ce mun Allah ya hana ni shirka a aya, misali, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Don haka sai na fahimci cewa an shara'anta mun barin giya a addinin Musulunci, to wannan na fahimci aya, na fahimci saƙon da take ɗauke da shi. Wannan shi ake kira al-fiqh, al-ilmu bil ahkami ash-shar'iyyah al-amaliyya al-muktasabati min adillatiha at-tafsiliyya, sanin hukunce-hukunce na shari'a na aikatawa wanda aka gano su ko aka samo su daga al'adillar tafsiliya, bi ma'ana daga littafin Allah ko kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ake kira da al-fiqh a istilahin malamai. Fa qawluna al-ahkam jam'u hukm, wa huwa lughatan isnadu amrin akhar ithbatan aw nafyan. Amma faɗin mu da muka ce al-ahkam a cikin wannan ta'arifi din jam'i ne na hukum. Shi kuma hukunci a yaren Larabci shine ka jingina wani abu zuwa ga wani abu ta hanyar tabbatar masa shi ko kuma kore masa shi. In na ce Zaidu yana tsaye, na jingina tsayuwa zuwa ga Zaidu, ma'ana na masa hukunci da cewa yana tsaye, na jingina wani abu gare shi ta ɓangaren tabbatarwa. Sai na ce Zaidu yana baya gane karatu, na masa hukunci, na jingina rashin fahimta gare shi. Kun gane wannan? A yaren Larabci shi ake kira al-hukm, ka jingina wani abu ga wani mutum ko kuma ga wani abu ta hanyar tabbatar da shi ko kuma kore shi. Wasu a shari'a kuma aka ce al-hukm ko al-ahkam ana nufin khitab ash-shar' al-muta'alliq bi af'al al-mukallafin iqtida'an aw taghyiran aw wad'an. Abin da ake nufi da hukunci a yaren shari'a shine khitabullahi, maganar khitabu shar, maganar shari'a, maganar ba Allah ko kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da alaƙa da ayyukan baligai al-mukallafin, iqtida'an, ta hanyar hukunta musu wannan magana din, aw taghyiran, ko kuma ta hanyar ba su zabi, aw wada'an, ko kuma ta hanyar sanya maganar nan ta zama alama wajen tabbata wata ibada ko kuma wata ibada. Da ake nufi da wannan tarihi خطاب الشرع المتعلق بأفعال، خطاب الشرع المتعلق بأفعال المكلفين اقتضاء أو تخييرا أو وضعا. Zance na shari'a wanda yake da alaƙa da ayyukan baligai ta hanyar hukunta musu wannan abu. Me hukuntawa? Hukuntawa tana kasancewa ne ta hanya guda huɗu. Hanya ta farko, ta hanyar a wajabta muku ko kuma a haramta muku ko kuma a sanya muku shi ya zama mustahabbi ko kuma a sanya shi ya zama makruhi. To zancen shari'a wanda izo ta irin wannan hanya din sunansa al-hukm, sunansa hukunci. Aw takhyiran, ko kuma yazo ta hanyar babu zaɓi, ku yi abu kaza sun kun ga dama, idan ba ku ga dama ba kuma kar ku, ba gada a wajen yin sa, babu kuma su ba alhaki a wajen kin yin sa. Shi da ake kiransa al-mubah. Al-mubah abu mubah ne, ma'ana an kai ba ka da lada, in ba ka yi ma ba ka da lada. An gane? Babu lada, babu alhaki a kansa. To wannan shine خطاب الشرع المتعلق بأفعال المكلفين اقتضاء أو تغييرا.
Ko dai ta hanyar hukuntawa, shine ta hanya ɗaya cikin hudun nan, ko kuma ta hanyar ba da zaɓi, kai ko ka bari. Aw wada'an, ko kuma ta hanyar alwada. Me ake nufi da alwada? Shine abin da shari'a ta sanya shi ya zama alama na tabbatar ibada ko na wajabtar ibada, ko kuma ya zama alama na rashin samuwa ko ingantuwar wannan ibada. Ganin wata, shari'a ta sanya shi alama na wajabtar azumin watan Ramadan. Haka nan a kaga kenan wannan ai shari'a ce ta ce idan idza ra'aytum hilala fasumu, idan wa in ghumma alaikum faqduru lahu 30. Idan kuka ga jinjirin watan Ramadan, to ku yi azumi. Kun ga ai wannan khitab ne ko magana ce ta shari'a. Ko maganar nan wa ake yi wa ita?
Miƙo ta nan. Miƙo ta. Ko ya gama?
Kamar ya tsaya ne.
Saƙo ne. Za a sa ta a
An gane wannan da aka ce in kun ga wata ku yi azumi, zance ne na shari'a? Zance ne na shari'a. Manzo Allah ne ko? Wa ake yi wa wannan zancen? Mukallafai ko? Baligai. Amma ta wani ɓangare yake da alaƙa da mu? Ta hanyar sanya mana shi a matsayin alama na wajabtuwar ibada. Ba kaman wancan aqimus sala ba. Misali, a tsaye da sallah, zance ne na shari'a wa aqimus sala yana ba ake yi wa wannan zancen? Ku mukallafai ko? Mukallafai. Sannan zance ne wanda yake da alaƙa da ku ta hanyar hukunci, ta hanyar an wajabta muku ne yin sallah. Don haka wannan shi ne bambanci tsakanin al-iqtida da kuma at-taqyid da kuma al-wada. Shi al-wada zance ne na shari'a wanda aka kawo mana shi, amma yana da alaƙa da mu ta hanyar zaman tuwarsa alama ce na wajabar wannan shari'a ne, na wajabar wata shari'a, na wajabar wani aiki, ko kuma ya zama alama ne na cewa in aka ga wannan ibada ba ta karbuwa. Kamar misali rashin tsarki, janaba. Shari'a ta ba mu labari cewa in dai mutum yana cikin janaba ba za a karɓi sallarsa ba, za a sai ya ɗauki wannan janaba ɗin ta hanyar yin wanka, idan kuma babu ruwa ta hanyar yin taimama. Kun ga wannan ai alama ce aka sa mana ita, janaba alama ce shari'a ta sa mana ita, wanda in aka same ta ne a ibada ba ta karɓuwa. To wannan shi ake kira alwada. An gane wannan shi ne ake nufi da alhukum a cikin yaren shari'a. Zance ne na shari'a wanda yake da alaƙa da ayyukan mukallafai ta hanyar hukunta musu shi, abu huɗu ne, ko kuma ta hanyar ba su zaɓi, wanda shine abu guda ɗaya, al-mubah, ko kuma ta hanyar sanya musu shi, alwada kenan, ta hanyar sanya musu shi ya zama alama na tabbatuwar ibada ɗin nan, ko kuma alama na dole sai an same ta kafin ibada, sannan kuma ta zama har a cikin ibada din, wanda shi ake cewa ashar, ko kuma ya zama alama ta wanda in dai aka same ta ibada ba za a karɓa ba daga wajen mutum. Wannan shine abin da ake nufi da wannan tarihi, da fata an gane. Yake cewa fa wal ahkam ash-shar'iyyah tanqasimu qismayn, hukunce hukunce na shari'a sun kasu kashi gida biyu: taklifiyyatun wa wad'iyya. Akwai taklifiyya, ma'ana hukunce hukunce wanda ake kallafawa baligi, ake turawa baligi. In an ce taklifiyya ana nufin al-iqtida wa at-taqyid, hukuntawa nan da muka faɗa a cikin wancan tarifin da kuma zaɓin nan, su bi kaɗai su ake kira da taklifiyya. Hukuntawan nan a cikinsa akwai wajabtawa da haramtawa da karhantawa da istihbabantawa, a sanya abu ya zama mustahabbi a cikin al-iqtida. Shi kuma wannan at-taqyid din a cikinsa akwai mubah. To waɗannan su ne al-ahkamu ash-shar'iyya at-taklifiyya, hukunce-hukunce na shari'a wanda aka dora mu. Kun gane ko? Shine wanda yake mana at-taklifiyyatu khamsatun, hukunce hukunce na at-taklifiyya guda biyar ne. Su ne al-ijab, abinda za a wajabta maka, hukunci ne amma an wajabta maka shi, ko kuma abinda za a wannan, abinda za a sanya maka shi ya zama mustahabbi, shine annabi. Wal ibaha, Ko kuma abin da za a halatta maka shi. An gane ko? A ce in kai, in ka yi, to in ba kai ba, kai bacci halal ne, in ka yi ba lada, in ba kai ba ma ba lada, sai dai in ka kyautata niyya misali, wani za mu bayani a kansa. Amma mabda'iyyan babu lada, babu haramci a cikinsa. An gane ko? Wal karaha, haka ne da karaha, wani hukunci yana iya zuwa a ce wannan abu makruhi ne, makruhi ne idan ba a so ka aikata. Idan baka aikata ba shine abin da aka fi so, amma idan ka aikata ba za a kama ka da laifi ba. An gane ko? Wal makruh, sannan kuma wa tahrim, da kuma haramta wani abu, kuma hukunci sai zo ta hanyar an haramta maka wani abu. To wa'annan su ne ake ce musu al-ahkam at-taklifiyya. In ka koma cikin ta'rifin nan zaka ɗau me da me, al-iqtida da kuma al-taghyir, sai su hada maka su baki ɗaya. Wal wada'iyyatu thalathatun ala ashhar. Su kuma al-ahkamu ash-shar'iyyah al-wada'iyya, su kuma abubuwa guda uku ne, hukunce hukunce na shari'a wanda shari'a take sanya su su zama alama na tabbatar ibada, ko kuma alama da take hana mutum yin wannan ibada, ko kuma wata alama da dole sai mutum ya aikata shi tun kafin ibada, sannan kuma ya wanzu tare da shi har cikin ibada. Su ake cewa al-ahkamu al-wada'iyya. Na farko sai mana ya ce mana kamar akwai as-sabab. Shi as-sabab shine abin da shari'a ta sanya shi ya zama alama na wajabta ko istihbabanta ko kuma haramci ko kuma karhanta wannan ibada ne. Wata alama ce wanda shari'a ta ce in an ganta to wannan ibada din ta wajaba, ko kuma wannan ibada din ta zama mustahabi, ko kuma in ga wannan, in ga kaza, to wannan abin in kuka yi shi ya zama haramun, duk abin da kuka yi bayan kuma kaza to ya zama haramun. To wannan shine sabab, abin da shari'a ta sanya shi ya zama sabab, ma'ana in aka same shi ibada za ta tabbata, kamar ganin wata da azumin Ramadan. Ganin wata sababi ne na azumin watan Ramadan, sai an gan shi sannan a yi wannan ibada. An gane ko? Haka nan abin da ya shafi misali zawalin rana, rana ya ta bar tsakiya sannan sallar azhar take wajaba a kan. Da kai sallar azhar kafin zawalin rana ta yi? Saboda an sanya zawalin ya zama sababi ne wanda sai an gan shi sannan take wajaba. Haka nan abin da ya zama sunna, misali kamar misali sallar salatul duha, sallar wala'a, sai mutum ya yi sallar wala'a kafin rana ta yi, saboda fitowar rana da ɗagowar ta da ɗago kai ga rumh sababi ne wanda aka sanya shi wanda yake sunnantar maka da sallar duha. Ka kenan sababi ne na mustahabbi, abin da yake ana so ka aikata, in ka aikata akwai lada, amma in baka aikata ba ka da laifi. Kun ga wannan shi ake kira asbab, wanda shi ake kira al-hukm al-wad'i, hukunci da aka sanya shi ya zama alama ne na aikata wata ibada. Kun gane abin da ake nufi da sababi? Haka nan akan kamar al-itlaf, barnatarwa. Aka ce barnatarwa sababi ne da yake wajabta biya. Barnatarwa sababi ne da yake wajabta biya. Idan ka barnata min abuna, to wajibi ne ka biya ni, saboda ana samun barnatarwa an samu hukuncin biya. An gane ko? Wa hakaza. Kun gane ko? Wannan misalin zan dawo gare shi yayin da nake bayani kan bambancewa tsakanin al-ahkam at-taklifiyya wal wad'iyya, bambanci tsakanin wa'ancan hukunce hukuncen guda biyar da wa'annan guda uku. Yanzu dai kun gane sababi ko? Haka nan ash-shart. Ash-shart shi ma shart shi kuma shine wani abu ne wanda ake yin shi kafin ibada, kuma aka sharɗanta ya zama tare da kai har cikin ibada ɗin. Ana yin sa ne kafin ibada, kamar niyya. Za ka yi niyyar shiga sallah, amma ita niyya za ka yi ta ne kawai kafin ka fara yin sallah. In dai lokacin da za ka ce Allahu Akbar, ka san cewa sallar azahar ce ta kawo ka masallacin nan, to ka riga ka yi niyya. Ko da shaidan ya shiga hankalinka ya mantar da kai ma ni wata sallah ma nake, ka manta, to wannan duk babu wata matsala a abin da ya fi inganci daga maganganun malamai. Amma idan misali da za ka zo abubuwa sun ma yawa, kawai ka zo kaga ana sallah, kawai ka shiga, ka manta ma wata sallah ake tun farko ma, baka san ma sallar da ka shiga kake baka ce Allahu akbar har ka gama sallar nan, ko kuma sai a cikin sallar ka tuno cewa ai azhar kamar azhar ce, kamar baka yi niyya ba a farko, To duk wannan baka da sallah, saboda niyya ana yin ta ne kafin fara sallah. Haka nan kamar alola. Alola wani alama ce wanda shari'a ta ce dole sai an same ta tun daga farkon kafin ibada, sannan har cikin ibada din sai ibadar ta karɓu. To wannan shine ake kira sharadi, abu ne wanda wata alama ce wanda ake samun ta kafin ibada, tana iya kasancewa ta zama tare da ibadar nan har ƙarshe, ko kuma ta kasance a farkon ibadar kaɗai kamar niyya. Kamar alula ita kuma tun farkon ibadar kuma ana sharaɗantawa har ka kai ƙarshen ibadar dole kana da ita. In alula ka ta karye a cikin sallah, sallar ka ta yi ba ta yi ba ko? To wannan shine sharaɗi. Sai na uku shine almaniya, abin da zai hana ka ibada, abin da in aka same shi zai hana ka ibada, kamar janaba, in aka same ta ba za ka yi sallah ba, ba ka yi sallah ba. Haka nan haila ta mata, in aka same ta ba za su yi azumi ba, ba su yi sallah ba. Haka nan nifasi, duk mawani ne, abubuwa ne wanda suke hana karɓan ibada. To wannan su ake kira abin nan. To kaga in ka duba za ka gansu dukkan su alamu ne wanda shari'a ta sanya domin tabbatar ibada ko kuma korewar ibada din, ko kuma ya zama alama ce wanda za ka yi ta kafin ibada kuma ka zama tare da ita har zuwa ƙarshen wannan ibada din. An gane wannan? To sai abu na ƙarshe, me ya bambanci tsakanin wa'ancan hukunce-hukuncen guda biyar da muka faɗa, wajabtawa da haramtawa da istihbabantawa da karhantawa da kuma ibaha, ba mu zaɓi mu yi abin ko kuma mu bari, da kuma wa'annan guda ukun, asbab da almani da ashar? Menene bambancin su? Wa'ancan ana ce musu al-ahkamu taklifiyya, wa'annan ana ce musu al-ahkam al-wad'iyya. Bambanci daga cikin su, daga cikin bambance bambancen da yake tsakanin su, su wa'ancan na farkon al-ahkamu taklifiyya hukunce hukunce ne wanda Allah, wanda suke zuwa ta sigar umarni ko kuma hani. Ku aikata kaza, sai mu ga wannan aikin da aka ce mu aikata yana iya zama wajibi ne mu aikata, yana iya zama kuma mustahabbi ne in aka duba wasu abubuwa wanda malaman usul suke dubawa. Haka nan in aka ce mu bar kaza, yana iya kasancewa abin nan haramun ne, bi ma'ana wannan abin ya zama haramun ko kuma ya zama makruhi. An gane ko? Ko kuma a ce mu aikata kaza, yana iya zama mubahi ne ma. Ku ci, fakulu washrabu, misali, ku ci ku sha. Kaga ai wannan mubahi ne, ka ci abinci ko ka sha, abu ne wanda yake an in ka ga dama in ka yi, to in baka yi ba baka da laifi, in kuma ka yi baka da shi ma baka da laifi. An gane ko? To su wa'ancan guda biyar din suna kasancewa ne ta hanyar umarni ko kuma hani, sai malamai kuma su duba su ga wanne za su sa saboda wasu alamu da za su duba. Amma su wa'annan guda uku ko kuma wa'annan al-ahkamul wada'iyya din, labari ake, shari'a tana baka labari ne. In ka ga kaza to kai kaza, in ka ga kaza kar kai kaza. Kun ga abin da na farko kenan, farq na farko. Farq na biyu, su wa'ancan na farkon suna da alaƙa ne ga mukallafai wa'anda suka cika sharaɗan taklifi, ɗora musu shari'a, rubuta musu alhaki da lada. Amma su wa'annan na biyun ba su da alaƙa da wanda yake baligi ko kuma wanda ake rubuta masa lada da alhaki. Su wanne ne sharaɗai? Dole mutum kafin a rubuta masa lada sai ya zama musulmi ko? Har ne in yi aikin alkhairi ba za a rubuta masa lada ba. Haka ne sai ya zama baligi za a rubuta masa ɓangaren alhaki kenan. Akwai maganganun malamai, shin yaro idan ya aika alkhairi za a bashi lada ko ba za a bashi ba? Wasu malaman suna rinjayar da cewa yaro in ya aikin alkhairi za a rubuta masa wannan aikin alkhairi din. To ɓangaren laifi, amma ɓangaren laifi yaro wanda bai balaga ba in yayi laifi ba za a rubuta masa alhaki ba. An gane ko? To don haka wa'ancan guda biyar din suna da alaƙa ne ga wanda suke mukallafai baligai. Ku aikata sallah, ku yi sallah, ana magana ne da baligai, ana magana da masu hankali, ana magana da musulmai. Ku bar shan giya, ana magana ne da su wa'annan. Ku yi kaza, duk ana magana ne da me? Da wa'anda suka cika wa'annan sharaɗai din na taklifi. Amma wa'ancan su kuma hukunce hukuncen guda uku ba su da alaƙa da wa'annan. Al-ahkamul wada'iyya ba su da, ba sharaɗin su ba ne sai an samu taklifi. Yanzu misalin da na kawo muku nace barna, barnatarwa sababi ne da yake wajabtar da biya. Kawai yaron ka sai ya zo ya ɗauki waya ta rangwatsa ta da ƙasa. An samu sababi, dole a samu, kamar yadda in aka ga watan Ramadan dole a yi azumi, haka ne shi ma an samu sababi, biya ya wajaba. In na ga dama zan yi afuwa, amma idan na tuge na ce wannan wayar ba zan iya afuwa ba, dole a biya ni.
Alƙalin aka je wajensa zai bani haƙƙi ne. Wannan tunda an samu wannan sababi, shari'a ce ta sanya wannan ya zama sababi. Ana samun ɓarnatarwa, dole a samu biya. Wane ne ibin wannan aikin? Yaro ne wanda sallah ma bata wajaba a kansa ba. To amma su al-ahkamul wada'iyya ba su da alaka da taklifi. In dai aka sababai ne wanda shari'a ta sanya su, in aka same su kawai abu kaza ya wajaba. An gane? Kamar yadda misali ganin wata, ai ba shi da alaka da taklifi. Ko ku misali an ce mana ne mu janyo wata mu fito da shi sai mu yi azumin watan Ramadan, haka aka ce in muka ga alama ce kawai. Shi ma wannan itilaf haka ne, alama ce, in aka same shi dole kawai a yi biya. Dabbar ka yi ta zo ta cinye min abinci na, dole a yi biya. An samu barnatarwa, dole a samu biya. Dabba ce fa, babu abin nan akan ta. To amma saboda alhukumul wada'i ne, yana kan kowa. In dai aka same shi kawai alama ce tana samuwa kawai sai biya. Mahaukacin gidanku sai ya zo ya ɗauki, ba gidanku ba gidansu, sai ya zo ya ɗauki wayata ya fasa min, biya ya wajaba. Amma wa zai biya? Da shi wannan mahaukacin da wancan yaron, wa zai biya? Sai a duba a ga. A ya kake sauri wajen fatawa haka? In ka zama ɗalibin ƙawa'id ba za ka na sauri wajen fatawa, sai ka duba, ka duba, ka duba can. Sai a duba a ga yaron nan maraya ne, yana da dukiya. In ubansa ya bar masa dukiya millions of naira, sai a ɗauko a cikin dukiyarsa a biya ne. Idan kuma da ubansa da mahaifinsa da mahaifiyarsa, sai a ƙara dubawa a ga hakan. Har yanzu dai ba za a yi saurin irin naka ba. Sai a duba a ga wane ne ya sanya shi wannan aiki. Inda kansa ne kawai yana wasansa ne ya zo ya ɗauki wayar ya dangwala ta da ƙasa, to wannan sai iyayensa, sai abin nan. In yana da dukiya a irin wannan halin, inda gangan ya zo kawai ba wani ne ya sanya shi ba, sai a duba in yana da dukiya a ɗauko a dukiyarsa a biya. Idan kuma ba shi da dukiya, sai iyayensa su biya. Idan kuma aka samu wani ɗaya daga wani mutum ne ya sanya shi, ya ce kai je ka ɗauki wayancan ka yi mata haka, to wannan biya ɗin yana kan wannan wanda ya sanya shi, yana kan wannan wanda ya sanya shi. Haka nan mahaukaci yana wucewa kawai sai ka masa wata sayinin ya je iya wannan kaza, to kai ne za ka yi biya duk abin da yi. In ka sanya shi ya kashe wani, kai za ka biya diyan. In ka sanya shi ya ɓarnata kayan wani, kai ne biyan yake kanka. Amma in kawai mahaukaci ne suka bar shi ya fito yake yawo a cikin gari, ya zo ya ɓarnata kaza, duk abin da su za su biya, iyalansa, ƴan uwansa ne za su biya. Kun gane ko? Saboda me? Al-itlafu sababun yaqtadi ad-daman, yaqtadi ad-daman, ko kuma sababun lid-daman. In dai aka samu ɓarnatarwa, automatically kawai an samu biya, sai dai idan an samu afuwa. Wannan hukunce hukuncen da nake baku, kada ya cire muku afuwa da rahama a cikin ranku. A'a, ba haka yake nufi ba. Na faɗa muku abubuwa ne a alƙalance, a shari'ance, wanda ta ba da, saboda shari'a tana duba haƙƙoƙin mutane. Idan ya zama ka ƙi yin haƙurin, to zai iya, kana da haƙƙi, za ka iya neman haƙƙinka. Su wa'ancan, shi yaro an wakkala, an sanya iyayensa su kula da tarbiyyarsa, su kula da abin nan ɗinsa. To in suka yi sako-sako a wannan ɓangaren har ya je yi wani abu, to dole za su ɗauki wannan, tunda ba su yi abin da shari'a ta ce musu ba. Haka nan mahaukaci, an ce in akwai wani marar hankali a gidanku, ku keɓance shi, kada ku bar shi ya zo, saboda zai iya yin barna. Da haka in kuka sake shi yake yawo, duk abin da yana kanku. Kamar yadda kuka taka wancan dokar, ita ma doka za ta taka ku. Dabbar ka da ta zo ci min abinci, an ce ku kiyaye dabbobinku. Sai dai idan gwamnati ta ba da wani lokaci da dabbobi za su na zuwa suna yin kiwo, misali ta ce tsakanin azahar da la'asar dabbobi za su iya fita, to a wannan lokacin, in a lokacin ne ta zo ta ci min, ba ni da ta cewar, ba ni da damar kai ka wajen kotun ce ka biya ni abinci na. Saboda kamar yadda lokacin da shari'a ta ce, lokacin da gwamnati ta ce dabbobi za su iya fita a lokaci kaza, kamar ta ce mana ne mu kuma a lokacin na lalle mu kiyaye abincinmu, mu kiyaye abubuwan da dabbobi za su iya ɓarnatawa. To da haka in baka je ka kare ba, duk abin da ya faru kai za ka ɗauki mas'uliyya. Kun gane wannan? To wannan shine bambanci tsakanin wa'ancan hukunce-hukuncen alwada'iyya da kuma al-taklifiyya. An gane wannan?
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa Wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shine, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi karanci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shine, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.